Masu kalmar da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Alhaji Abubakar Jidda Usman, shahararren ma'aikacin gidan rediyon Najeriya na Kaduna a shekarun da suka gabata, yanzu kuma ma'aikaci kuma shugaban sashen ainihin watsa labarai da kuma al'amuran yau da kullum a gidan rediyon Freedom da ke nan da Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari, shirin da muke tattauna matsalolinmu ba don mu ji matsalar ba kaɗai, mu samar da hanyoyin warware wannan matsalolin ta bakin shawarwarin malamai da masana. Malam Abubakar Jidda Usman, a bayanan da kake yi a baya na maka tambaya game da gudunmawar ku ma'aikatan kafafen watsa labarai wajen samar da al'umma ta gari. Ka fara shimfiɗa da cewa kowane kafar watsa labarai tana da manufar da aka kafa ta domin sa.
Domin sa, ƙwarai.
Ban san me za ka ɗaura a kan wannan gaɓar ba.
Madalla, ka san ina maka bayani akan gidajen jarida.
Na'am.
Sannan hakan nan gidajen rediyo. Da gidajen jarida ne kada ake da su, nan ne aka fara samun waɗanda suke zaman kansu.
Na'am.
Daga baya Allah cikin rahamarsa a wajajen 1980 ƙarshe ƙarshen su zuwa da 90 aka zo aka buɗe cewa duk wanda yake so ya kafa gidan talabijin ko gidan rediyo ya zo shi a mai rajista shi ya kafa.
Na'am. Na'am.
Sai ya ci gaba da abin nan. To kowanne waɗanda suka kafa private, in ka je wato masu zaman kansu, kowanne ya kafa da manufarsa.
Na'am. A ba to mafarkar shi neman kuɗi.
Madalla, to kaga ko in maganan neman kuɗi nan za a samu mishkila.
To.
Domin mishkilar ai hadafin kuɗi ne.
Gaskiya ne.
To ya za a samu kuɗin? Ya ke halal, ya ke haram.
To babu tunanin abin da za a isar ya amfanar da al'umma ko ya rusa al'umma.
Hadafin kuɗi ne aiko.
Da haka sai ido ya rufe.
Shikenan, to idan hadafi na in samu kuɗi, ni ma in yi abin nan, duk wani abin da zai zo shi biyo jiro baya kawai zai zama dai kawai ribar kafa ce. Amma ni abin da ke gaba na kuɗi, ba wai al'umma ba. To kaga in maganar kuɗi ne ka sa gaba, to kaga a wannan waje ba za ka damu ba in aka zo mai kamfanin giya ya zo ce ma zai yi talla, ka ce mai kawo.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Idan wani ma ya zo shi ce zai yi bikin sarauniyar kyau ta duniya, shi ma ce zo ka biya a yi.
Shi ma za a ce taho.
To wa'annan a wannan waje, dalilin da yasa na ce maka kowace kafar yaɗa labarai tana da manufa.
Na'am. Na'am.
To nan wajen manufar, to nan ne za su bambanta wajen maganar samar da al'umma ko dai ta gari ko akasin haka.
Na'am.
Yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Akwai yanzu wata kafa, ita ba abin da aka kafa ta a kanta kawai illa kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Haka ne ko ba haka ba?
Kwarai.
Hadafin kenan.
Da haka duk abin da zai jawo
na dai kaɗe-kaɗe da raye-raye, to alhamdulillah, manufar kenan. Ko ba haka ba? Wata kafar kuma an kafa ta ne ba don komai ba sai don sanya fina-finai, wasan kwaikwayo.
Kwarai.
Haka ne?
Kwarai. Da haka wannan wasan kwaikwayon ba a damu da saƙon da yake isarwa ba.
Ba a damu Ba abin da wasu wa'azi ma aka ce ake suke yi.
Su masu wasan kwaikwayon.
Masu wasan kwaikwayon su ma wa'azi suke yi. Ko ba haka ba? Na sani da yake a lokacin nake makaranta na yi literature.
Na'am.
Na san kuma na yi kuma theater arts da sauransu. A da abin da na sani, idan za a yi rubutu ko wato play kenan, za a yi wani wasa ko menene, tashin farko sai an fidda abin da ake kira theme.
Na'am.
Wani saƙo ake so a isar.
Yawwa.
To akan wannan saƙon za a gina duk wani kwaikwayo da wani irin abin wasan da za a yi akai kan wannan mecece manufa.
Wanda shi muka rasa a yau.
To suna wa'azi fa ko?
Ha ba malam. Ai muna tare da masu wa'azin. Mun san bambancin wa'azin da kuma su abin da suke.
Ka fahimta? Aka zo duk wa'annan abubuwan da aka zo aka wayi gari sai ya kasance wannan sai ya zo shi ci karo da addininmu da al'adanmu.
Gaskiya ne.
To kaga nan kafofin yada labaran,
Na'am.
ko ba haka ba? So da haka sai kafofin yada labarai suna da alaƙa da addini na al'umma.
Na'am.
Kafofin yada labarai suna da alaƙa Da zamantakewa.
Na'am.
Kafofin yada labarai suna da alaƙa da tattalin arziki na al'umma.
Gaskiya ne.
Kafofin yada labarai suna da alaƙa da shugabanci, siyasa kenan, da dukkan wata harka ta rayuwa.
Na'am.
Illa iyaka yanzu wani irin makami ne
Na'am.
mai abin nan biyu, mai kaifi biyu, ya danganta ga hannun wa aka danka.
Na'am. Mai kaifi biyu. Yadda aka yi amfani da shi. Na'am.
To don haka kafafen yada labarai yanzu idan aka ɗauke su kowace, kamar da na gaya ma, a duba manufarta.
Gaskiya ne.
Kuma manufan nan nata baka iya canjawa, kansa aka ginu.
Tunda kai ma'aikaci ne.
Madalla. Idan yau mutum ya kafa kafar yada labaransa, ɗan siyasa ne shi, to fa shi abin da yake buƙata siyasa fa.
Ai talla siyasa shi.
Kuma duk abin da za a zo a yi, to kada a yi abin da zai shafi siyasan nan tasa, ya kawo mai illa. Ko da yanayin yadda yake tafiyar da siyasan nan fa ta saba ma al'ada da addinin al'ummar, tunda shi dai zai cimma gurinsa na siyasa, kuma shi ne makasudin kafawa.
Shi bai ba ruwansa. Na'am.
To magana ta kare, shi dai kada a taɓa wannan. To kaga a wannan waje tilas a samu tasgaro.
Gaskiya ne.
To amma ga ka'ida yadda ya kamata makasudin, kuma gaskiyar magana ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya.
Na'am.
Babu wata kafar yaɗa labarai a duniyan nan da za ta ce tana cin gashin kanta 100% ta yi abin da ta ga dama, babu ita.
Na'am. Mm?
Babu.
Haka ne, Malam Abubakar?
Babu ita. Ka gaya wa kowa.
Na'am.
Ba wanda zai yadda da wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin me? Kowa, musamman shugabanni, wanda yake yanzu kana nufin ina shugaba, kai kana shugaba, sai kawai wani kawai don saboda bai gamsu da kai ba da sauransu ya je kafa gidan rediyo, ya zo kawai ba abin da zai maka kawai sai ta annuti, ko da gaskiyan yake faɗi, za ku zanna lahiya?
Na'am. A sai raba gidan rediyon nashi.
To ka gani abubuwan da shi yasa na ce ma babu. Ko da ƙasashen da suke magana cewa su sun ci gaba, akwai 'yancin bila da su abin nan, babu maganar 'yanci a maganar freedom of speech, babu.
Suna da 'yancin kai da waye da waye.
Idan ka zo ka lura da maganar abin nan, in ka ga sun ce ma freedom of speech, sun ba da kafa ce kawai, yar dama ce, yar takaitatta.
Na'am. Wata 'yar dama ce. Ba wai ta ko'ina.
Akwai abin da su ba su isa ma su fara yin sa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu idan ka zo ka ce maganan ai America ƙasa ce mai 'yanci, mai menene, mai menene, kuma su suke maganan cewa kada a tsare mutum a tilas, a kare mai 'yancinsa, tilas a gurfanar da shi sai in alkali ne abin nan. To me amfanin Guantanamo Bay?
Wallahi.
Wani alkali ya je shi ya zartar musu da hukunci har aka ce a kulle su a wajen?
Ka ji ana azabtar da su azabar da.
To shin shari'a ce abin nan 'yanci ne hakan? To a sai kenan babu wata ƙasa da zaka zo ka buɗe baki a ce ma wai tana da 'yanci kara zube, ba yadda zai yiwu.
To amma Malam Abubakar, a matsayinka na ma'aikacin sadarwa, yanzu a matsayina na musulmi wanda na samu tarbiyya irin ta addinin musulunci, shin ina da gudunmuwar da zan iya badawa ko ƙaƙa ne wajen samar da al'umma ta gari?
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Domin na farko tukuna idan nan ne kuma matsalar take, su ma'aikatan jaridar kansu, sai mu koma wancan, domin ai su kansu ba aljanu ne ko kuma daga sama ne aka yi wa ruwansu ba.
Na'am. Na'am. Mutane ne.
Mutane ne suka taso.
Na'am.
Kuma sun taso a wancan al'ummar da muka yi magana. Al'umma ce wacce ta zo ta waye gari tumasanci shine ci gabanta, shine take tunani. Maula, babu aƙida, babu saitin rayuwa, babu sanin ya kamata. A ciki ne aka samu suka fito, su ma 'yan jaridu, su ma ma'aikatan kafofin yada labaran. Sai wanda kawai Allah ya musu jin ƙai ya hidda su daban.
Na'am.
Amma yadda al'umma take daga cikin suka fito.
Na'am.
So don haka idan ya kasance ɗan jarida shi ma kanshi matsalar aƙidar yana da ita, bai girku ba, ba a saita shi, addinin bai ratsa shi ta yanayin yadda zai san addininsa ne fa kan gaba da komai.
Na'am. Yana da ita. Na'am.
Kuma ya san cewa duk abin da zai yi a wannan harka to fa zai koma ga Ubangiji kuma zai titse shi, zai mai hisabi a kai. In na rubutu ne, in ma na magana ne, wannan kalma, wannan aya ta Alƙur'ani da cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, Ɗan jarida ta kowace fuska ya fahimci wannan aya tana kansa.
Ila.
To yana iya wani buɗi baki ya ce maka, to aini ba magana nake yi ba, rubutu ne nake.
Na'am.
Wani marubucin yake cewa ma min katibin illa sayafna.
Allah.
Ko ba haka ba? Wa yabqa dara ma katabat yadahu.
Ƙwarai.
Shine sai ce la tuktab biyadayka la yasurruka man tarahu gadan. Karka kuskura, ba wani marubuci face zai waye gari ya mutu, amma fa abun da ya rubuta ina nan dawwame.
Abinda yana nan.
To don haka ka shedinka, kar ka rubuta abun da ranar gobe kiyama Allah zai danka maka, kuma ba za ka yi farin ciki da abun da ka rubuta ba.
La hawla wala.
To idan 'yan jaridu ba su musulmin ga misali ba su san da wa'innan abubuwan ba, ba su tarbiyyantu akan wannan ba, suka ɗauka cewa rayuwa ce kawai ta duniya a yi ta nan a ƙare, ba su da sanin cewa inda duk suka shiga addinin su na nan rataye a wuyansu, don shine al-islam ɗin.
Na'am. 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 Ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba? To ka gaya min yanayi, to ya za su kansu ma suna buƙata a saita su.
Balantana su iya saita wasu.
To ya za su yi saita wani?
Subhanallah.
Ya za su yi? Don haka sai ka je ka samu ɗan jarida bai tunanin ba al'umma yake dubawa ba.
Na'am.
A'a, menene shi yayi suna, yayi suna,
Ko da me al'ummar za ta faɗa shi ko oho.
ba abin da ya shafe shi.
Na'am.
Wato idan ka zo ka lura da kafofin yada labarai, duk wanda yake kallo ya ɗauki ya ga su BBC, su VOA, su CNN, su wa'inne ne, wa'inne ne, wa'inne ne, wa'inne ne, wa'innan. Idan kana neman ƙidahumin mutum wanda yake cikin kukumi, ka san kifin rijiya ko?
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
To shi wannan ba ma kifin rijiyan ba ne ba, domin rijiya tana da zurfi, zai iya yin ƙasa ya yiwo sama.
Ƙwarai. Eh, yana da 'yancin da zai ɗan iya motsawa.
A'a, zai ɗan zan motsa. A in kana neman kifin cikin tulu, kifin cikin tulu, to in ka samu ba Amurka sai kai fatiha.
Eh. Ba American da ake ganin shi wayayye.
To ai ba ai waɗanda suke shigowa nan ka yi mu'amala da su, su ne waɗanda suka samu ɗan horo na CIA ɗin nan da sauransu, zo su yi duk abin da za su yi. Shi ne sai, amma na cikin garin waɗanda suke zanne, shi ya sanya su a ƙasa a wajen.
Na'am.
Hatta anguwa, kowace anguwa tana da FM station ɗinta.
FM.
Eh, FM tana da ɗan rediyon ta, ɗan kurtunta wanda ya tsaya nan sai abin da aka dama kuma aka cusa mata. Wa'annan duk programs ɗin da kake jin VOA na turowa na turanci, na Hausa, na menene, ba a ma kama su a cikin ƙasar.
Mu ne nan ake watso mana.
Mu ne na ake watsowa a watso.
Yan guba ce a watso mana. Amma
Kuma duk wanda yake kallon CNN, idan har aka zo aka ce yanzu ga wata annoba ta auku a America, da zaran an nuna ma aukuwarta,
Na'am.
aka nuna ma ga ta yanzu ta auku, to daga nan ba a sake ci gaba da nuna maka wannan musibar, sai dai yanzu a riƙa nuna maka ga matakan da aka ɗauka na magance wannan, ga hoɓɓasa.
Eh. Na magance ta. Saɓanin mu a Afirka sai dai a ta nuno matsalar.
Yawa. To banda ma haka, in ma su suke nunowa, laifin wa?
Eh.
Yanzu nan idan na zama wakili na ɗaya daga cikin wa'innan kafofin yaɗa labaran, ba wai in je ni in ga yau ka buɗe wata makekiyar gona kana nema tumatur, kana zuwa kana sai da kwando akan naira ya dame ni ba.
Na'am. Na'am.
A'a,
Ina ne wani?
ya aka yi Boko Haram suka farmake ka ya dame, saboda wannan ne zai sama mini shine cewa ina aikin.
La hawla wala quwwata. Talla. Amma duk wani abu za ka wani ci gaban al'ummarka.
Na ce babu. Shi ya sanya mu a Afirka ko kuma a ƙasashe masu tasowa, hususan a Najeriya, ba mu da abin da ake kira developmental journalism, wato a yi ainihin magana akan menene ci gaban al'umma.
Na'am. Subhanallah. Babu.
Yau idan aka samu ga wani ya ƙirƙiri wani abu sabo, yana da basira, yana da abun nan, babu wanda ya damu da ya tallata shi.
Yanzu ga yaro a Kebbi ya yi mota ta katako. Ni sai da na je na ga motar a Kebbi da ita yake zagayawa yake yawace yawacen shi.
To amma me yasa ba a ji shi a duniya ba ana yawo abun nan ɗin shi? Saboda na farko gwamnati ma bata damu ba, don hadafinta ba ciyar da ma al'ummanta ba gaba.
Subhanallah.
Gwamnati irin wa'annan abubuwan, mutane nawa aka samu a Maiduguri? Ba a samu wanda ya kera jirgin sama ba shekarun baya?
Gaba ɗaya ma ba mota ba.
Ga abin nan. Ni na san a garin Gombe akwai mutumi guda ɗaya wanda shi ne ya fara yin FM private, gyaran rediyo kawai yake. Wannan fa ina ma magana na wajajen 1978-79, can shekaru.
Can shekarun kusan shekara 20 kenan da wani.
Eh, Yake wa'annan abin nan ɗin nan, gyaran rediyo kawai yake. Ya zo shi har ya zo ya buɗe abin nan ɗinsa, za ka kama rediyon shi ka ji kawai waƙoƙi da yake ɗan Indiya ne, waƙoƙin Indiya kawai na tashi.
Shi kuma inda tunda shi ne shi kuma hadafin shi.
Shine shi abin nan ɗinsa. Me hukuma ta yi? Sannan kafofin yaɗa labarai me suka yi?
Na'am.
Ya aka yi suka ƙyale gwamnatoci ba sa diran musu su ankarar da su akan irin wa'annan abubuwan na su taimaka?
Gaskiya ne.
Babu. To amma yau annoba na aukuwa, kowane ɗan jarida ƙoƙarinsa wannan, musamman waɗanda suke aika wa ƙasashen waje rahotanni, saboda da wannan ne za a san suna aiki, kuma shi ne hadafin ma abin da ya damu, ba ci gaban ba.
Sai ka ji an watsa. To ai ƙarƙashin wannan ne, Malam Abubakar, nake so in maka wata tambaya. Cewa kusan a yau ku 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen watsa labarai an fi zargin ku da rusa al'umma akan gina ta.
To wato idan mutum ya faɗi wannan, kamar yadda na gaya maka, ni ina cikin wannan, ban iya ce maka a'a.
Na'am. Na'am.
Saboda a yanayin yadda na san yanzu waɗansu abubuwan ke gudana aikin jarida, to za ka zo ka yi tunanin cewa gaskiyar magana rusawan ake yi.
Na'am. Na'am.
Domin ga ƙa'ida, shi yasa na ce na farko tukuna shine idan babu ruhin nan na addini to komai zai rushe, ba wanda zai tafiyar da abun nan ɗinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ga misali,
Na'am.
idan na zo ya kamata a ce zan yaɗa labarai, shin ya kamata ya kasance in auna tukuna, shin abun da zan faɗan nan alheri ne ga al'umma
Na'am. Ko kuma sharri.
ko sharri ne?
Gaskiya ne.
Idan alheri ne, shin in na isar da shi nan ma ya kamata in duba?
Na'am.
Domin ai abin nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa li kulli maqalin makan wa kulli makanin kuma maqal.
Kwarai. Gaskiya ne.
To idan zan yaɗa ɗin, shin yanzu yayi da zan saki wannan magana? Za ta yi amfani?
Lokacinta ya yi.
Lokacinta yayi? Za ta yi tasiri? Idan ba za ta yi ba kuma tana da amfani, to yanzu ya zan yi in jawo hankalin mutane su fara fahimta?
Gaskiya ne.
To ya kamata ya kasance wannan yana daga hadafi, wato ya kasance al'umman ne ke gaba.
Gaskiya ne.
To idan kuma a'a ga wannan magana gaskiya ce haka ne, shin ya kamata kawai in zo in danna wa mutane? Ba ni tunanin in na faɗa ɗin rikici zai zo ya auku, abubuwa za su biyo baya.
Abin da zai biyo baya. Gaskiya ne.
Duka wa'innan abubuwan yanzu kusan babu. Don me? Ƙoƙari kafofin yaɗa labaran da yake an maida su ma na kuɗi, ƙoƙarin da ake yi ni aka fara jin magana wajena.
Da haka magana ta alkhairi ce ko ta sharri, a in dai kai ka fara fito ita to shine ɗaukakar.
Shikenan magana ɗaukaka, musamman kuma in kuɗi zai biyo ciki.
Gaskiya ne.
To gaskiyar magana in aka ce ana zargin kafofin yaɗa labarai da wannan, to ban iya cewa a'a, saboda me?
Ba laifi.
Tushen farko mu da muke cikin wannan aiki mun aji yadda aka ɗauki cewa secularism, addini daban, rayuwa kuma daban.
Na'am.
To haka muke tafiyar da aikin jarida. Ba mu da kuma wannan shine saboda rashin tarbiyya islamiyya daga tushe.
Gaskiya ne.
Kusan abubuwan an rusa wa'annan abubuwa, babu su, ba mu ginuwa.
To ai yanzu Malam Alhaji Abubakar, ba wai ma batun addini ba, ita kanta rayuwar ba a damu da ita ba. Yanzu a matsayinka na tsohon ma'aikacin gidan rediyo Najeriya na Kaduna, a matsayin shi shine babban gidan rediyo mu a Arewa. Akwai shirye-shirye da muka sani kuna gabatarwa da can tun muna yara, wanda mu mun karu da shi. Alal misali, akwai wani shiri da kuke yi na Jibadau Kayan Nauyi na Ali Kwara Amani.
Na Ali Kwara Amani. La gafarta mai.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Nan kusa-kusa akwai shirye-shirye irin su Duniya Budurwawa, irin su Samanja Mazan Fara, Samanja Mazan Fama.
Fama, dan fama.
Ko da wai baka ce ba a yi tallan addini ba, za ga ana ƙoƙarin kawo irin zamantakewa tsakanin mai unguwa da mai gida, da mace ta yi zaman aure, ta yi biyayya ga miji, ƙarshe ka ga ta ci nasara, ko kuma ta yi abin da ya zama bai kamata ba, daga baya ta yi nadama. Duk yanzu an wayi gari a kafafen watsa labaran nan naku duk kun daina.
Dalili?
Na'am.
Wancan karo su wa'inne ne su, sannan yanzu kuma su wa'inne ne mu.
Na'am.
Tarbiyyar yadda aka taso da ita, kamar yadda muka fara can lokacin da na yi ma bayani, da al'umma Mutuncinsu suke dubawa, ba duniyansu ba.
Na'am. Allah.
Duk abin da zai zamanto maka asha ya Allah kai ko ya jawo wa zuriyarka, ƙoƙari kake ko in dai a duniya abin nan ɗin nan zai jawo maka tozarci, to ko me za ka samu ka haƙura da shi.
Za ka guje shi. Na'am.
Bari in baka misali. Akwai wani bawan Allah, Salihijo Ahmad, marigayi.
Allah ya gafarta mishi.
Allah ya gafarta mishi. Mun zo muka zanna muna magana da shi. Tashin farko maganan da ya ce min, ya ce ranar da kuma Allah cikin rahamarsa, ranar da zai bar duniya, ranar Litinin.
Allahu akbar.
Na tashi daga Kaduna na je Abuja, tun da lokacin muna aiki tare.
Na'am.
Kuma dama directly ƙarƙashin ofishin shi nake.
Na'am.
Da na kama hanya ina zuwa ofis na samu motarsa.
Na'am.
Shikenan na shiga ofis na zanna kenan, sai abokin aiki na shi ma Usman Gidado, Allah ya ji kanshi, shi ma ya rasu.
Allahu akbar.
Sai ga shi ma ya shigo. Sai na ce Gidado, ya ce min na ce SA yana ofis. Sai ce mu je mu gaishe shi. Na ce okay. Sai muka haura sama, mu ofishin mu yana ƙasa, shi ofishin shi na sama.
Su suna sama.
Sai muka haura, sai na je, ni nake gaba, sai na ƙwanƙwasa ƙofa. Da na ƙwanƙwasa ƙofa sai ya waiga, yana kan telefon. Da ya waiga hakan nan ya gani a bakin, sai ya ce min, sai min hannu da haka mu shigo.
Ka shigo.
Muka shigo, muka zo muka zanna. Ya zanna nan, Usman Gidado ya zanna gefe. Da ya gama wayan shi ya juyo, sai min magana da Fulatanci, ya kaga min ango, da yake lokacin shi Usman ya aure sabo kenan, ce yana gani.
Ya aure.
Ya gama yin nasiha shi abin nan, sai ya ce ina tausayin wanda ke zagi na. Shi Salihijo.
Shi in ji Salihijo.
Eh. Ya ce Ranar Litinin ɗin da bai kwana a duniya ba.
Kana gaya mu a ranar da zai rasu ne? Allahu akbar.
Ya ce ina tausayin wanda ke zagi na.
To.
Ya ce Malam Abubakar Gumi ya tara mu 'ya'yan shi mun zanna. Yake cewa duk abin da za ka yi a rayuwar nan, kar ka kuskura ka yi abin da in an zo an ce maka ya abu kaza, ka riƙa kame kame baka da hujjan da za ka bayar.
Na'am. Allahu akbar.
Ka tabbatar da kawai duk abin da an zo an abun nan ɗinka za ka ba da hujja.
Da abin da kai kana da abin da kana da amsar shi. Ka ji dattijan arziki.
Ya ce min kaji, ya ce kaga yanzu wannan aiki na PTF, babu wani aiki kwara guda ɗaya wanda ba za duka wa'innan takardu a baka da ke gani, tun daga lokacin da aka fara aka hidda cewa duk wanda zai yi ya zo shi ya yi tayi, tun daga tayi har zuwa lokacin da aka sallama, har lokacin da aka ba da kwangila da stages na aikin.
Na'am.
In an kammala shi, in ma yana nan ba a kammala ba, ya ce yana nan on record. Nawa aka kashe yana nan akan record.
Allah.
Ko sisin kobo da sun ne.
To ya za mu sami irin waɗannan al'ummar a yau?
Madalla. To in ka lura, shin su wa'inne ne suka tarbiyyantar da su?
Eh.
Ka duba maganar da yake gaya ma.
Malam Abubakar Gumi ne ya masu tarbiyya.
To madalla. Bayan wanda ya samu daga wajen mahaifinsa.
Na'am.
Dan daga cikin abin da lokacin ka san mu ɗan abin nan Adamawa, Gombe, Yobe, Bauchi, duk lokacin da ana kiran mu North Eastern State.
Can gabashin nan. Ƙwarai.
Dan yake ba mu labari, ya ce akwai wani ɗan uwansu da ya gama makaranta secondary school, sai aka ba shi aiki.
Na'am.
Lokacin ka san a Maiduguri ake ɗaukan aiki tunda gwamnatin can take.
Na'am. Na'am.
To da aka ɗauke shi aiki, sai aka yi posting ɗin shi zuwa Bauchi.
Na'am.
Da aka yi posting ɗin shi ya zo Bauchi, ya fara aiki ya shekara guda, sai ya ɗauki hutu.
Na'am.
Da ya ɗauki hutu sai ya je gida. To da ya je gida, mahaifin shi ya rasu, shi wannan ɗan.
Na'am.
To sai yake bin baffaninsa, yan uwan babansa kenan. In ya je gaida wannan dattijon suka gama gaisa, sai ɗan ƙirga ɗan kwabuna sai ya bashi.
Sai ya bashi.
Ya je wannan ma ya bashi, je wannan ma ya bashi. Ya je wajen dangin uwar shi, kawunansa, nan ma ya ɗan tsan musu, ya tsan musu.
Alkhairi dai.
Ya gama dai abin nan. To ka san dattawa. In aka gama la'asar, an gama hidimomi da sauransu, la'asar kuma akan samu ɗan majalisin ɗan zanna ana tattaunawa.
A zauna ana ɗan tattaunawa.
Shikenan suka dattawan nan suka zo suka taru suka zanna suka ce a wane ya zo ya yi mini kaza. Wannan ma ya ce wane ya zo ni ma ya yi mini kaza.
Ya mun kaza.
Wannan ma wane ya zo ya yi mini kaza da sauransu. Suka ce kai, kai ma ya yi maka, eh, kai ma ya maka, kai ma ya yi sauransu. Ya ce to shikenan, abin da za a yi mu kira shi mu bincike shi.
To.
Sai suka zanna ranar kawai da yamma kawai sai suka ce mishi suna son ganin shi bayan la'asar.
Elders.
Elders, dattawa kenan. Sai ya zo ya gurfana gabansu. Suka ce gaskiya mun ga alherin da kai mana, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka abin nan, ka kyauta. Amma abin da muke so mu sani, da ka zo kai wannan kyauta, kyaututtukan nan da kai ka rarraba, wani ma ya ce ka bashi, wani ma duk abubuwa, duk abubuwa. Allah muna so mu ji albashinka nawa ne?
To.
Albashinka nawa ne?
Ba wai alherin suka kalla ba.
A'a.
Ina ya samu kuɗin kenan?
Albashinka nawa ya gaya musu. Shi abin da ake biyan ka kenan? Ya ce to, inda kake zanne abocin nan ba kuɗin haya? Ya ce akwai. Ba ka ci? Ya ce ina ci. Ba ka zirga-zirga, ba asibiti, ba wani suna, ba wani abun nan, duk kuɗin kawai ka tara ka zo kai mana wannan kyauta? Ya ce duk ina yi.
To ya aka yi kai wancan kuma
To ya aka yi ka yi wancan kuma har ka samu rarar da yau ka zo kai mana wannan kyauta? Ina ka samu kuɗin da har kai mana wannan? Sai yi shiru, ba bayani.
La hawla wala.
Sai ce, "Ah, ba kai mana abun nan ba, ba wani abun nan." Dattawan nan kowa sai sa hannu a aljihu, wa'annan kuɗaɗen da ya bayar suka zuba mai kawai a gaban shi.
Suka mai mishi. La hawla wala quwwata.
Suka ce ba mu tura ka je kai sata ka kawo mana ba, tashi ka ba mu waje, ɗauki kayan ka ba masu.
Alhaji Abubakar Jidda Usman, Allah ya saka maka da alkhairi. Waɗannan bayanai ka koro su kuma lokaci yayi. Amma kuma ai khitamuhu misk ne.
Na'am.
Saƙon ya isa.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Masu kalam da sauran mu, kun je yadda tattaunawa mu ta kasance tare da Alhaji Abubakar Jidda Usman, wanda ya sha gwagwarmayan aiki na jarida da kuma aikin watsa labarai, musamman a gidan rediyon Najeriya na Kaduna, a yau kuma a gidan rediyon Freedom. Gaskiyan magana, wannan abin da labarin nan da Alhaji Abubakar Jidda Usman ya rufe da shi darasi ne ga dattawanmu da matasanmu da ma'aikata. A ce mutum ya samu aiki, ya samu kuɗi, ya raba ma mutane alkhairi, ba kuɗin suka kalla ba, ina ya samu kuɗin. Irin waɗannan dattawa muke buƙata a cikin al'umma, kuma irin waɗannan yaran masu son alkhairi muna buƙatar su. Amma lalle dole a dinga yin sara ana duba bakin gatari. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara al'ummar mu, ya ɗaga darajarta, ya ɗaura ta akan abin da yake so ya yarda da shi. A madadin ni kai na Shu'aibu Salihu Zaria da duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Alhaji Abubakar Jidda Usman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za ka ƙara dawowa idan muka ƙara gayyatar ka a wannan shiri na mai albarka.
To insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a mako na gaba idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.